Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa tare da ku daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Tare da ni Fatima Hassan, za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniya ta kwana. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa gwamnatin Najeriya za ta bullo da shirin gwajin ƙwaya ga masu neman aikin gwamnati a ƙasar, inda ta ce daga yanzu za a saka gwajin ta'ammali da ƙwaya a cikin abubuwan da suka zama dole kafin a ɗauki mutum aiki. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya, Segun Imohiosen, ya fitar a madadin gwamnati. Ya ce don haka ana umartar dukkanin manyan sakatarori da shugabannin hukumomin gwamnatin tarayya a ƙasar da su saka gwajin ƙwaya a cikin abubuwan da ake buƙata kafin samun aikin gwamnati. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumomin ƙasar za su haɗa hannu da hukumar hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, domin samun nasarar wannan aikin. Ya ƙara da cewa ɗaukar wannan mataki ya zama dole ne bayan yawaitar ta'ammalin miyagun ƙwayoyi, musamman tsakanin matasa a ƙasar. Sai kuma ofishin jakadancin Amurka a nata ɓangaren a Najeriya ya sanar da daraktan dakatar da bayar da biza ga 'yan Najeriya daga ranar 1 ga Janairun shekarar 2026. Rahotanni sun ce wannan mataki ya biyo bayan sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar da ke cewa daga ƙarfe 12 na daren ranar 1 ga watan Janairu 2026 za su dakatar da bayar da biza ga wasu daga cikin 'yan ƙasashen waje 19 da suka hada da Najeriya, Angola, Cuba, Venezuela da wasu ƙasashe da dama. A wani sako da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya fitar a shafinsa na X a ranar Litinin da daddare, ya bayyana nau'ukan bizar da Amurka za ta daina bayarwa ga 'yan ƙasar. Sai kuma haɗakar AES ta ƙaddamar da rundunarta wacce za ta yi aikin samar da tsaro tsakanin ƙasashe uku na Niger, Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Rundunar da aka ƙaddamar a birnin Bamako ƙarƙashin jagorancin Janar Assimi Goita. Samar da rundunar ƙawancen mai ɗauke da dakaru 5,000 shine yunkuri na baya-bayan nan da ƙasashen ke yi domin tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiyarsu daidai lokacin da suke ganin barazanar mayaƙan ta'addanci masu ikirarin jihadi. Tun a watan Janairu ne dai na shekarar na ministan tsaron jamhuriyar Nijar ya yi shelar samar da wannan runduna mai ɗauke da dakaru 5,000 domin yaƙar matsalolin tsaron ƙasashen uku, sai dai yanzu ne aka iya ƙaddamar da wannan rundunar. Daga ƙasar Kamaru kuwa za ku ji cewa Maurice Kamto ya dawo kan kujerar shugaban jam'iyyar MRC bayan da ya sauka daga mukaminsa kafin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2025 domin ya tsaya takara ƙarƙashin jam'iyyar Manidem. A zahiri, domin cika sharuɗan mika takardar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a da wanda ya gudana a 12 ga watan Oktoba, Maurice Kamto ya shiga jam'iyyar Manidem, wato Mouvement Africain pour la Nouvelle Indépendance et la Démocratie. Sai dai abin takaici, gwamnatin kwamitin tsarin mulki ya ki amincewa da takarar tasa, yana mai bayyana cewa jam'iyyar Manidem ta gabatar da takardun tsayawa takara fiye da guda ɗaya. Wannan hukunci da ya shugabanci kasancewar wata takara a Dieudonné Yebga ya gabatar. Sai dai Maurice Kamto ya sake dawowa kan kujerar shugabancin jam'iyyar ta MRC, wacce dama shine shugabanta a kafin ya yi murabus daga wannan mukamin nasa. Idan ba ku manta ba dai, a zaɓen 2018 Maurice Kamto shine ya zo a na biyu a zaɓen shugaban kasa a wancan lokacin, har lamarin da ya kai ga aka naɗa shi a matsayin madugun adawa na ƙasar Kamaru. To sai dai yanzu ana ganin koma baya a ɓangaren siyasar tasa. Al'umma na tambayar cewa shin wannan komawa jam'iyyar MRC da ya yi wani salo ne ko kuma nau'i na sake haɓaka ko kuma sake farfado da rawar siyasarsa a Kamaru? Shugaban gwamnatin mulkin soji na Gini, Mamadi Doumbouya, wanda ke sahun gaba-gaba a cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar, ya sanar da cewa kafar yada labarai ta Africa 24 mallakin wani ɗan ƙasar Kamaru, Constant Nemale, na gudanar da ayyukanta a cikin ƙasar ba tare da sahalewar hukumomi ba. Gwamnatin sojin Gini ta sha suka dangane da yadda take daƙile ayyukan manema labarai daga ƙungiyoyin farar hula a faɗin ƙasar. A watan Disambar 2024 ne dai editan jaridar La Revelateur na shekarar na wannan 224, Habib Marwan Kamara, ya yi batan dabo, wanda daga bisani ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta Reporters Without Borders ta ce an yi garkuwa da shi. Tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1958, Gine ta yi fama da juye-juyen mulki daga lokaci zuwa lokaci. Firaministan Sudan Kamil Idris ya yi kira ga gwamnatin Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya mara wa shirin samar da zaman lafiya baya domin ceto ƙasarsa da yaƙi da kuma lalata.
Da yake jawabi a hedkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, Kamil Idris ya ce ana buƙatar tsagaita wuta a cikin gaggawa a ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Tarayyar Afirka da kuma Ƙungiyar Ƙasashen Larabawa. Da yadda yake cewa dole ne shirin ya tilasta wa 'yan tawayen RSF ficewa daga yankuna da suke iko da su, sannan a ba da damar kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da za a shirya sahihin zaɓe a Sudan. Sama da shekaru 2 a yanzu, rundunar sojin Sudan na fafatawa da mayaƙan na RSF a rikicin da ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da tilastawa miliyoyin jama'a gudun hijira daga garuruwansu. Yayin da ruwan sama da kuma iska mai ƙarfi gami da tsananin sanyi ya dabaibaye yankin Gaza da ta Falasɗinu, akalla Falasɗinawa 14 sun mutu sakamakon tsananin yanayi na hunturu. Daga cikin waɗanda suka mutu har da yara akalla guda biyar da kuma jarirai 'yan makonni 2 da wata 1 waɗanda suka daskare har suka mutu a cikin tantuna na wucin gadi da gidaje da suka lalace saboda hana samar da isassun matsugunai da taimakon jin kai a yankin da Isra'ila ta yi wa ƙawanya. Guguwar hunturu ta mamaye tantuna ya kuma yayyaga su waɗanda ba a tsara su domin yanayi na sanyi ba. Yawancin Falasɗinawa da aka kora ne suka samu mafaka tun lokacin da Isra'ila ta lalata fiye da kashi 85 cikin 100 na gidaje a faɗin Gaza. Duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a ranar 10 ga watan Oktoba, Isra'ila na ci gaba da katse hanyoyin wurare samar da jin kai da kuma kai kayan agaji na gaggawa. Daga ɓangaren Ukraine kuwa, shugaban nata Volodymyr Zelensky ya bayyana fargabar cewa Rasha na iya kai hare-hare a lokutan bukukuwa na Kirsimeti. Yana zargin Moscow da maimaita irin wannan hali tun farkon yaƙi. Zelensky ya yi wannan gargaɗi ne yayin ganawa da jakadun ƙasashe a birnin Kyiv, inda ya ce damuwar na ƙaruwa saboda ƙarancin na'urorin kariya daga hare-haren sama a Ukraine. Gargaɗin ya zo ne a daidai lokacin da Amurka da ƙawayenta a Turai ke ƙara ƙoƙarin diflomasiyya domin nemo yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen wannan rikicin. Tun bayan barkewar yaƙin, Ukraine ta sauya kalandar bukukuwanta, inda ta fara bikin Kirsimeti a ranar 25 ga watan Disamba kamar sauran ƙasashen Yamma. Sai dai har yanzu da dama daga cikin 'yan ƙasar na ci gaba da bin al'adar Kiristocin Orthodox, inda ake bikin Kirsimeti a ranar 7 ga watan Janairu kamar yadda ake yi a ƙasar Rasha. Bangaren labarun wasanni kuwa, a wasansu na buɗe gasar kofin Afirka na AFCON 2025, ƙasashen Zambia da Mali sun yi cancaras da ci 1-1 a ranar Litinin. Dan wasan Zambia mai taka leda a Leicester City ta Ingila, Patson Daka, shine ya ci ƙwallo ana dab da tashi daga wasan, wanda ta baiwa Zambia damar raba maki da Mali. A can Leicester, sau ɗaya kacal Daka ya taɓa cin ƙwallo a gasar Championship ta Ingila a wannan kakar, da ya yi ta maza ya jefa kansa domin karɓar ƙwallon a Matthews Banda ya auno a minti na biyu na ƙarin lokaci a ƙarshen wasan, inda ya ci ƙwallon da ta baiwa tawagar mai lakabin Chipolopolo maki guda ɗaya a wasan. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu duk inda kuke a faɗin duniya kai tsaye akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.